Mu san tarihi. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin wanda a cikinsa muke kawo muku tarihin abubuwan da suka faru a wannan yanki namu na ƙasarmu Najeriya, ko yankinmu na yankin Afirka, ko sauran sassan yankuna da suke a duniya baki ɗaya. To jama'a, kamar yadda kuka sani, a shirinmu na baya mun yi muku bayani akan yadda Turawan Ingila suka kafa mulkinsu na mallaka, da kuma har ma yadda Turawan suka ba wa wannan yanki namu na ƙasarmu suna Najeriya. To jama'a, yau za mu duba tarihin wani Bature ma'aikacin mulkin mallaka ɗan asalin ƙasar Ingila mai suna Sir Frederick Lugard, wanda ya kasance gwamna general na farko a ƙasar Najeriya baki ɗaya. Kuma shi ne gwamna, ko kuma mu ce soja kuma masanin mulkin mallaka, wanda Turawan Ingila ko ƙasar Ingila ta turo ya kafa mata mulkin mallaka a Najeriya, kuma ya shirya duk wasu tsare-tsare don yin mulkin mallaka a Najeriya. Shi dai Lord Lugard, cikakken sunansa shine Frederick John Dealtry Lugard, wanda aka fi sani da Sir Frederick Lugard ko Lord Lugard. Ya kasance wani sojan ƙasar Ingila kuma masanin mulki wanda ya yi wa ƙasar Ingila aiki a matsayin ma'aikacin mulkin mallaka a ƙasashe daban-daban. Ya yi aiki a matsayin sojan mulkin mallaka na ƙasar Ingila wanda aka tura shi ƙasar Indiya lokacin tana ƙarƙashin mulkin mallakar Ingila a shekara ta 1870, 1878, wato 1878 a Turance. Da shi aka buga yaƙi tsakanin ƙasar Ingila a ƙoƙarinta na mamaye ƙasar Afghanistan a shekarun 1878 zuwa shekarun 1880, wato 17, wato 1878 to 1880 a Turance. Kuma ya yi yaƙi a Sudan da Burma. A shekara ta 1889 gwamnatin ƙasar Ingila ta umarci da ya je yankin Afirka ta Gabas kuma domin ya yi ƙoƙari wajen kafa ikon mulkin mallakar Ingila a yankin. Kuma hakan ya samu nasara, don haka ne ma ya zama shugaban mulkin mallaka a ƙasar Uganda daga shekara ta 1890 zuwa shekara ta 1892. A zamansa na Uganda, Lord Lugard ya yi ƙoƙari wajen ganin ya yi mulki wanda zai amfani ƙasarsa ta Ingila. A shekara ta 1894, Lord Lugard ya baro Uganda kuma an ba shi umarni ya zo Najeriya domin ya kafa mulkin mallakar Ingila ko ta lallama ko ta ƙarfin soja. A shekara ta 1897 ya kafa rundunar soja mai suna West African Frontier Force domin murƙushe masarautu da suke a yankin Najeriya, musamman arewacin Najeriya. A shekara ta 1900, wato 1900 a Turance, gwamnatin ƙasar Ingila ta naɗa shi shugaban mulkin mallaka wanda zai mulki arewacin Najeriya, wato Governor of the Northern Protectorate ko Governor of the Northern Nigerian Protectorate. Don haka ne daga shekara ta 1900 zuwa shekara ta 1903 ya yi amfani da ƙarfin soja wajen murƙushe manyan masarautun arewa irin su Kano da Sokoto, kuma ya tabbatar da ikon Ingila akan waɗannan masarautu da kuma sauran sassa da suke arewacin Najeriya. A lokacin da yake shugaban mulkin mallaka na arewacin Najeriya, wato Governor General of the Northern Nigerian Protectorate, Lugard ya yi ƙoƙari wajen ganin ya kawo sabon tsari na mulkin mallaka, kamar wajen gudanarwa, inda ya yi amfani da salon mulki ta hannun sarakuna, wato a Turance indirect rule. Wato dai a wannan salon mulki Turawa suna ba sarakuna umarni, su kuma sarakuna suna aiwatar da wannan umarni wajen gudanar da mulkin mallaka. Kaga kenan su Turawa sun yi amfani da sarakuna sun yi mulki ta bayan gida kenan. Daga shekara ta 1907 zuwa 1912 an tura Sir Frederick Lugard Hong Kong a matsayin shugaban mulkin mallaka a can. Daga bisani ya dawo Najeriya a shekara ta 1912 kuma ya zama shugaban mulkin mallakar Ingila a kudancin Najeriya. Daga bisani a shekara ta 1914 Aka haɗe arewacin Najeriya da kudancin Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya, wato Amalgamation of the Northern and Southern Nigeria, wanda tun daga nan kuma Najeriya take a dunƙule, kudu da arewa, duk da cewa waɗannan yankuna suna da mabambantan addinai da kuma mabambantan ƙabilu. Daga bisani kuma Lugard ya zama shugaban ƙasar Najeriya gabaki ɗaya bayan haɗe ta, wato Colonial Governor General of Nigeria. Ya riƙe wannan matsayi har zuwa shekara ta 1919. Daga nan Sir Frederick Lugard ya bar aiki na mulkin mallaka, ya yi ritaya. Kuma ya rasu a shekara ta 1944 ko da 45, wato 1945, a ƙasarsa ta Ingila, yana da shekara 87. To shi dai wannan Frederick Lugard, masana tarihi sun tabbatar cewa shi ne bature mafi shahara wajen gudanar da mulkin mallaka a wannan yanki namu na Najeriya, kuma tarihin Najeriya ba zai taɓa mantawa da shi ba.